Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da saƙon Sheikh Khamis Al-Misri zuwa ga wasu daga cikin ɗaliban ilimi da wasu malamai waɗanda suka karkata zuwa ga 'yan siyasa, mana suka zamo karnukan farautar su, suke ba su kariya, suna kan daidai ko suna kan kuskure. Malam ya gargaɗe su da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda annabi ya barranta kansa da masu irin wannan, ya ce babu shi babu su, domin suna taimakon azzalumai akan zaluncin su. Malam ya gargaɗi ɗaliban ilimi da bibiyar wasu waɗanda suke sa rigar malinta, waɗanda sun yi hannun riga da malinta ɗin, malinta na gabas suna yamma, amma kuma suna amfani da malintan ne wajen neman wasu abubuwa na duniya. Su kiyaye bibiyar irin waɗannan malamai, su tafi wajen malaman da za su karanta musu Ƙur'ani, su karanta musu sunna, su koyar da su abin da za su fahimci addini, ba waɗanda za su cusa musu ra'ayi na san duniya da kwaɗayi da bibiyar 'yan siyasa ba. Maganganun malam suna da muhimmanci a wannan lokacin. Malam ya nuna mamakin sa ƙarara game da yadda wasu suka fito suke kare wani ɗan siyasa ko wasu 'yan siyasa cewa ba a fahimce su ba. A ga dukkan alamu, duk da bai ambaci sunan kowa ba kuma ban san da wa yake ba, amma a zahiri kamar yana magana ne game da wannan fitina da ta taso game da wannan sabon tsarin haraji, wanda duk da irin yadda masana a wannan ɓangare suka fito suka nuna ɓarnar da ke cikin harajin da irin yadda haka zai yi tasiri a tattalin arzikin arewacin Najeriya, amma aka samu wasu suke kare gwamnati, suke kare janibinsu. Haka zalika abin da Barau Jibrin yayi, aka samu wasu suke ba su kariya. Duka waɗannan suna iya shiga cikin ƙarƙashin faɗin wato ko martanin malam, duk da yake bai ambaci sunan kowa ba, amma topic ɗin da yake magana yana magana ne a zahiri game da wannan fitina wacce ta zama ruwan dare, ko ina ka je magana ake game da sabon harajin Bola Ahmed Tinubu. Maganganun malam suna da tsada, yana da matuƙar muhimmanci a saurare su a kuma yaɗa su, domin ire-iren waɗannan malamai suna ƙara yawa a wannan lokacin, saboda wannan gwamnatin tana yaƙar tunanin duk wanda take so ta yaƙa ne da kuɗi. Da yawa daga cikin mutane idan za a ba su kuɗi suna iya yin komai. To irin waɗannan wa'azukan ne za su iya dawo da wanda ya kaucewa gaskiya, za kuma su dirtse wanda da yake da kwaɗayin ya faɗa saboda gudun wato ko abin da ka iya zuwa ya zo, kada ma mutane su zagar ko da bai bari dan Allah ba. Da haka yaɗa irin waɗannan wa'azukan suna da muhimmanci, zai taimaka al'ummar mu wajen rage makwaɗaitan malamai a cikin al'umma.
Fatan fahimta. Nasiha ta gaba ga ɗaiɗaikun 'yan uwa waɗanda suke ɗaliban ilimi da waɗanda suka yafa ma kansu riguna na malinta. Akwai wani hadisi mai hatsari, ba su kaɗai ba, ga kowa ma, ga dukkanin wanda zai goyi bayan wanda yake zalunci, shugaba ne ko ba shugaba ba, musamman ma ya zama shugaba. Ga wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayakunu ba'di alaikum umara zalama, zai zamo bayana akwai wasu shugabanni azzalimai. Faman saddaqahum bikadhibihim wa a'anahum ala zulmihim falaysa minni walastu minhu, falaysa minni walastu min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu shugabanni azzalimai, dukkanin wanda ya gazgata ƙaryarsu yake ƙoƙarin ba su kariya akan ƙaryar da suka yi, sun zuba ƙarya, sun kawo abin da yake ba tabbas ba, yake ƙoƙarin samun musu mafita, wa a'anahum ala zulmihim, kuma yake taimakon su akan zaluncin da suke wa al'umma, sun saka al'umma cikin musiba, yake ta ƙoƙarin samun musu hanya. Falaysa minni walastu minhu, bana tare da shi, baya tare da ni. La ilaha illallah. Idan annabi ya ce baya tare da kai, baka tare da shi, ko a wajen tafkin Alkausara ba za ka waiwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa man lam yusaddiqhum, dukkanin wanda bai gazgata bi kadhi, wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim, wanda bai gazgata ƙaryarsu ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimake su akan zaluncin su ba, fa huwa minni wa ana minhu, shi nawa ne, ni nashi ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me wancan zai baka? Menene zai baka abin da Allah bai baka ba? Zai baka abin da Allah ya maka alfarmai rigan malinta ko ɗalibta ilimi da Allah ya yafa maka? Me za ka yi da waccan wanda suka yafa ma kansu rigar ƙasƙanci, rigar ƙarya, rigar ainihin wato babakere?
Rigar da idan suka zo gaban Allah sai ya tambaye su, waqifuhum innahum mas'ulun. Me za su yi maka gaban Allah maɗaukakin sarki? Wallahi su ne abin tausayi, ba kai ba ne abin tausayi. Duk abin da za su baka duniya ce, kuma wallahi sai ka amsa gaban Allah Maɗaukakin sarki. Uwa uba abin ya tabbata ƙarya ce, duniya ta san ƙarya ne in public, an airing ɗinsa kowa yana gani, amma ka sa rigar malinta ko ɗalibtar ilimi kana ƙoƙarin nuna musu ba a fahimce su ba ne. Menene rashin fahimtar? Su sai su zo su ba a hankali a fahimce su. Ba a yi mana gaggawar da ba za ta samu fahimce su ba. Idan ana so mu fahimce su, a ƙosar da mu, a ba mu tsaro, a ba mu lafiya, a ba mu ilimi, to a nan za mu fahimce su. In ku ba a ba mu waɗannan abubuwan ba, za mu zama makafi, kurame, ba za mu iya fahimtar da za su fahimta ba, sai dai mu gaya musu ta ɗaci. Ina fata mun fahimta. Don haka magana ce guda ɗaya, adalci sunansa adalci, zalunci sunansa zalunci. Kuskure ne babba mutum ya fito yana ba su kariya da zummar wane naka ne. Babu wanda aka hana ya yi siyasa ko ya yi alaƙa da wani ɗan siyasa ko makamancin haka. Ka faɗi alherin da ka sani idan yana da shi da kaza da makamancin haka, amma ka goyi bayan ƙarya. Duk abin da ka zo kake ƙoƙarin wanke wani a kai da cewa ba a fahimce shi ba ne, a yi kaza a yi kaza, dokar fa ba a gama tabbatar da ita ba. Ka ce ba a fahimce shi ba ne, a gefe guda kuma an zo an tabbatar da wannan abin. Sai mu ga me za ka gaya al'ummar ka nan gaba. Ka riga ka tara, watakila an baka, sai mu ga menene za ka zo ka gaya al'ummarka. Allah dai yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ganar da mu. Wannan wasiya ce ko in ce wa'azi ne babba na Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Abu guda ɗaya da na manta ban faɗa ba, ko kuma al'umma sai ku gane, wannan riga da kuke gani wanda zai zauna ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, yanzu fa ta zama rigar rabbaniyun. Akwai malamai na Allah, akwai kuma malamai waɗanda ake amfani da su, wani rigar ce kawai ya sa, wani bakin ne kawai, amma shi da ilimi sun yi hannun riga. Ɗan amshin shata ne, shi da mawaƙan baka da makara ba su da bambanci. Yadda suke da 'yan jagaliya a siyasa, suke da 'yan jagaliya a waƙa, suke da 'yan jagaliya a kowane ɓangare, haka ba za su rasa 'yan jagaliya a cikin malamai ko ɗaliban ilimi ba. Don haka ku farka da kyau, ku ga wane ne malami na Allah, wane ne malami na shaiɗan na 'yan siyasa. Allah ya ganar da mu. Wa iyyakum wa in.
To Allah saka malam da alkhairi. Hakika wannan nasiha ce ta gyara kayanka. Ko babu wanda zai maka wannan nasihar sai wanda yake kaunarka. Domin kuwa wannan demokradiyya din cewa aka yi an shige ta bisa larura. Duk an ka tattaro malaman addini ka tambaye su me hukuncin ta, za su ce maka kafirci ce, ta ci karo da Qur'ani, ta ci karo da sunna. In son samu ne a yi shari'ar musulunci. Ba ma in son samu ba ne, abin da wajaba shine a tafa kan abin da addini ya zo da shi. Amma larura ce ta sa ake yi. To abin mamaki, abin da aka ce larura ne sai kuma ake kare abin da gaskiya ko da haƙi ba da haƙi ba, a kare abin akan gaskiya wani lokacin, a kare abin akan ƙarya, a mayar da hankali a ciki, a gina dukkan wato so da ƙauna a kai da ƙiyayya a kai. Ba shakka wannan kuskure ne babba wanda ya ce ya shiga demokuraɗiyya da sunan larura, amma ya bi 'yan yarima, ya bi yarima yake shan kiɗa, ya bi wa 'yan siyasa waɗanda ba Allah ne a gabansu ba, waɗanda muradunsu a kowane hali suna iya amfani da ra'ayoyin mutane don su bankara, ko in ce maganganun wasu mutane masu tasiri, influencers, don su bankara ra'ayoyin mutane su bi su. Suna iya amfani da 'yan fina-finan Hausa wajen jan ra'ayoyin mutane, kamar da suke amfani da mawaka. Mun ga da ake ta amfani da Rarara a wannan gwamnatin wajen janyo hankalin mutane. Kuna cikin cece ku ce akan wani abu, sai Rarara ya buga waƙa sai ya ɗauke muku hankali. Kamar da ake amfani da sauran 'yan social media, 'yan irin su Murja da sauransu. To haka fa ake amfani kuma da wasu malamai waɗanda suke da bakin magana. Waɗanda suke da bakin magana shikenan sai a amfani da su, a ba su kuɗi, a yi musu kaza, a yi musu kaza. To da zarar an biya musu buƙatun su fa, to fa su shikenan, la ilaha illa zalika ɗan siyasa. Sai abin da ɗan siyasan nan ya ce, ko ba su faɗi da bakin su ba, amma aikace kamar suna cewa la ilaha illa huwa ne. Domin kuwa duk abin da ya zo da shi daidai ne ko ba daidai ba ne, sai kaga sun ba abin kariya. Abin takaici ne a ce mutum ya yi karatu, ya ɓata dare, ya ɓata rana, tun yana ƙarami yake neman ilimi. Duk wannan dogon lokaci da ya ɗauka neman ilimi, ko ya san wahalar da ake sha wajen neman karatu. Ƙarshe rana ɗaya wani daƙiƙin ɗan siyasa, jaki, jahili, wanda bai fahimci addinin sa ba, bai san yadda zai tsarki ba, bai san yadda zai sallah ba, ya zama shi zai ke controlling ɗin wannan malamin. An gama wulaƙanta ilimin aka yi haka.
To in ma da haƙƙi ne da sauƙi kamar da malam ya faɗa, abin takaicin sai ka tarar waɗannan 'yan siyasar suna controlling ɗin waɗannan malaman ne wajen abin da ransu yake so, sawa'un gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, ta yadda za su je su ɗora mabiyansu akan ba daidai ba. Mun ga irin wannan shine abin da ya cuce mu, aka faɗa cikin aka cambala mu a cikin wannan gwamnatin da sunan wani abu wai musulun musulun. Ba addinin ake nufi ba, target ne na cimma manufofi na siyasa, kuma an cin musu. Gashi nan yanzu ana nema a siyar da mu ga Faransa, ana nema a karya yankin mu, duk a ƙarƙashin ajandar da aka tsara za a cimma ƙarƙashin propagandar musulun musulun. Muna zargin ma an ɗauko wannan ajanda ne tun farko, aka yaɗa wancan farfaganda da wata manufa ta ɓata addinin suna. Domin kuwa idan aka ce ga wani an ɗauko shi da sunan musulmi ne, ga irin wahalar da aka sha a gwamnatinsa, ga irin azabar da yake wa mutane, ai kaga musulmi zai ƙara tunanin cewa musulmi ya mulkan ba. Ta iya waya in an kawo arnan ma zuga shi wasu ma sun fara magana Jonathan za su yi. Kaga shikenan an yi amfani da sunan musulun musulun an karya musulunci a siyasance. Yanzu ba mu da bakin, tun a lokacin yaƙin neman zaɓe na sha faɗin wannan, ba mu da bakin da yanzu wani zai fito ya ce ai gwanda a zaɓi musulmi da a zaɓi wanda ba musulmi ba. Ai ba in muna da hankali an riga an kashe mu ta wannan ɓangaren. Tare da ra'ayinmu ne har yanzu an tsaye da wanda musulmi ne da wanda ba musulmi ba ne, mun fi son a zaɓi musulmi. Amma wannan abin da aka yi ya karya wancan lagon. Kaɗan daga cikin abin da aka yi aka ɓata tunanin mutane da aka ɗauko wanda suka aka zo aka ce musulun musulun, duka abokan karawarsu in ka ɗauki Peter Obi musulmai ne, Kwankwaso musulmi ne, amma aka ce a zaɓi musulun musulun, a je a yi Tinubu shine musulmi, amma kenan Kwankwaso shi arne arne ne. Atiku shi ma sai aka ce a can a yi musulun musulun, shi kuma Atiku ya zama arne arne. Duk abin da za su faɗi akan mataimakin shugaban ƙasa shirme ne da shiri ta, domin ba shi da tasiri. Yanzu Kashim Shettima me ake da shi a gwamnatin? Duk abin da ake shiru kake ji, ko riƙon ƙwarya ba mu ga ana ba shi ba. Wani tasiri yayi? Ana zargin ma ita kanta wannan yarjejeniyar da wannan sabon tsarin harajin da za a kawo baya goyon baya, ba zai iya fitowa ya magana ba sai ta hanyar ana zargin ya wata hanyar Zulum ne ya magana a madadinsa ba tare da an sani ba. Yanzu haka ana raɗe raɗin ma ba sa ga miciji da shugaban ƙasa. To me wani tasiri ya a ciki? Tun a lokacin yaƙin neman zaɓe muka ce mataimakin shugaban ƙasa kawai hoto ne, ba shi da wani tasiri, ɗan majalisa ma ya fi shi tasiri. To amma sai aka fake da wannan propaganda aka lafta mu a cikin wahala, gashi nan ana ta fama. Muna neman tsarin Allah daga cin amana. Ko za a baka duniya da abin da ke cikinta wallahi sai ya ƙare. Ka sayar da al'ummarka dan ka biya buƙatar wani ɗan siyasa, ka cusa su cikin abin da zai sa su a wahala. Kai kaɗai an baka gida, an baka mota, an biya maka hajji, an maka kaza, amma kuma ka jefa miliyoyin mutane a cikin bala'i saboda gurguwar fatawar da ka ba su. Saboda ka san sun yarda da magana ka in ka faɗa suna ji, ka sa suka zaɓi abin da har zuciyarka ka san ƙarya kake yi, ba mutane na gari kake tallata musu ba, kawai dan buƙatar ka ta biya. In ya so duk bala'in da za su faɗa su faɗa, banda su kashe na kashewa, yunwa ta kashe na kashewa, zalunci da ɗauri, a kama wanda ɗan ƙanƙanin abu ya aje a ɗauri a ƙyale manyan ɓarayi. Duka waɗannan abubuwa suna faruwa a ƙasar nan, duk da kana da alhaki kana da kamasho. Idan alƙiyama ta zo Allah ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, kar ku karkata ga azzalumai sai wuta ta shafe ku. To duk wanda yake marawa azzalumai baya dan biyan bukatun zuciyarsa saboda ana bashi kuɗi, wuta yake ci a cikin sa, wallahi ba halal yake ci ba. Ranar alƙiyama sai Allah ya tsare shi, ya tsiye shi, ya masa tambaya kalma da kalma, ya kai samu wannan kuɗin, ya kai kashe a cikin su. Su sun sani ba halal suke ci ba, saboda ba suna yi ne da manufa mai kyau ba, suna da manufar kwaɗayi, kuma suke marawa abin da sun san ƙarya ne baya, sun san son zuciya ne suke mara masa baya. Da haka muna nasiha ga su irin waɗannan mutane, malamai ne ko ɗaliban ilimi, su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ko kuma mutane, lokaci ya yi walƙiya kowa ya ga kowa. In Allah ya kai mu 2027 sai ku ƙara zuwa wani ya zo ya baza riga ya yaudare ku, ku je ku zaɓi wanda ba shi kenan ba. Kar ku zaɓi kowa sai naku, kar ku zaɓi kowa sai ingantacce nagartacce, kar ku zaɓi wanda yake da mummunan tarihi lokacin da yake gwamna ko wani abu, ko ma wane ne shi, ku tabbatar da nagartacce ne. Na fa ba da shawara, na fi fifita cewa idan 2027 zaɓe ya zo, 'yan arewa su ginu su karkata akan haɗuwa akan ra'ayi guda. Magana a samar da jam'iyyar matasa, a fitar da wani matashi ya zama shine ɗan takarar shugaban ƙasa, ko ta sake taso da wani, wannan ma duk wata hanya ce daga kamar ina ganin za ta kai mu ga raba ƙuri'a. Abu mafi kyau 'yan arewa su dunkule su zama haɗa ƙarfin su waje ɗaya. Manyan 'yan takarar mu Alhaji Atiku Abubakar, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Mejo Hamza Al-Mustapha, duk wani wanda zai fito a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su haɗa akan ra'ayi guda, su tsayar da ɗan takara nagartacce wanda za a yi sharaɗi da shi, zai wakilce su ne, zai wakilce su da su da al'ummarsu. Duk abin da zai a gwamnatinsa, abin da zai ciyar da yankinmu ne gaba, wannan shine mafita. Da haka daga yanzu ni a ɓangare na ba ni da ta cewa daga yanzu har zuwa shekara ta 2027 lokacin zaɓe, ba ni da ta cewa ga wanda za a zaɓa. Shawara ɗaya zan ci gaba da bayarwa, Manyanmu na arewa su haɗa kai su fidda ingantacce guda ɗaya. Idan lokaci ya zo suka aikata irin wannan shawara da muke bayarwa, suka fitar da nagartacce, to ma muna tare da wannan nagartaccen da aka tsaida. Amma yanzu ba na cewa ku zaɓi Atiku, ba na cewa ku zaɓi Kwankwaso, ba na cewa ku zaɓi Mejo Hamza Al-Mustapha, ba duk wani ɗan takara ba na cewa ku zaɓi yanzu. Amma abin da nake faɗi shine a haɗa akan ra'ayin tsaye da nagartacce guda ɗaya. Da zarar lokacin ya zo, matuƙar mun ga wanda aka tsaida ko kuma haɗin kan bai yiwu an yi wannan ba, to za mu yi nazari, mu shawarci a mai bibiyar malamai manya-manya, mu ji a ra'ayoyinsu da wasu masana wane ne fa zama maslaha ga al'umma. Insha Allahu ta'ala za mu faɗi, za mu faɗa, ba ma buƙatar komai a wajen wani, buƙatar kwandala ta wani ɗan siyasa. Duk wanda ma tunkare da nufin ya bani kuɗi saboda na tallata shi ko na tallata wani, Allah ya sa ban yafe masa ba, kuma ba zan karɓi wani abu nashi ba insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsiratar da al'umma daga mugun halin da take ciki, yayi mana maganin azzalumai waɗanda suke riƙe da madafun iko, da azzalumai 'yan siyasa, da azzalumai masu magana da sunan malanta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.